Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Bahas TV, barka da wannan lokaci. Kamar yadda ake gani, zance ne ko bayani ne akan wannan tasha ta Arewa 24 TV. Tasha ce da take shirye-shirye mabambanta waɗanda a tunaninsu ko a cewansu suna faɗakar da al'umma ne ko nishaɗantar da su, wanda saɓanin haka wannan tasha take yi. Tasha ce da ta zo da ƙarfinta, wanda bisa rubutu ko bincike da Datti Assalafi ya yi, ya ce tasha ce ta Amurkawa waɗanda suke ɗaukan nauyi a wannan shirye-shirye domin a rage wa musulmai a wato kula da musulunci ko kuma abin da suke kira da tsatstsauran aƙida. Malamai suna ta kira tun ba yau ba akan wannan tasha cewa tana gurɓata tarbiyyar al'umma. A ƙarshe dai, lokacin da ya kasance lokacin azumi, lokacin da al'ummar musulmi za su mayar da hankali akan ibada, lokacin da ake ganin za a koma ga Allah ne, sai gashi wannan tasha ta sanya wasu shirye-shirye waɗanda za su wautar da hankalin mutane ga barin wannan a ibada na azumi.
Sai suka rasa lokacin da za su saka shi sai daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Lokacin da ya kamata a ce duk musulmi sun tafi sallar tarawi, ko da ba za ka iya zuwa tahajjud da daddare ba.
Na'am. Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Sanda ya kamata musulmi su ribanci sallar tarawi, a daidai lokacin sai suka ɗauko wannan shirin suka saka don su sa musulmi su shagaltu. To ina kira ɗayan biyu ya kamata mu yi. In ma ya zamanto idan kana musulmi ka nesanta gidanka da wannan tashar. Idan ba za ka iya ba, to ka yi haƙuri watan Ramadana ka nisanta gidanka da wannan tashar.
To Allah ba da lada. Yanzu kuma za mu ji Sheikh Lawan Abubakar Triumph.
Da ake masa ta musamman ce. To shiri na biyu na lalacewa sai wannan mata a yau ɗin. Ba ca muka yi su matan da suke gudanar da shirin balalatattu ne, amma muna haska musu su ba su san ma ajandar da aka shirya ba, aiki ake da su ba su sani ba. Kaga mace ta zo ta saki kalma, kalmar da ba ladabi har ga Allah, har ga Allah. Ya ma za a ce ai wa mace kaza, to ya kike gaya wa Allah da ya yi ta? Yanzu Allah kike wa gyara ko annabin da ya zo da shari'a su kike wa gyara?
To Allah saka da alkhairi akramakallahu da sauran malamai da suke kira akan wannan tasha. Allah ya suma al'umma musulmai za su yi amfani da wannan kira da ake musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.